Abubuwan mamaki ba sa ƙarewa a wannan duniyar. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za mu nuna muku wasu mutane, daga cikinsu har da wasu shugabanni da shahararrun mutane waɗanda suke kama da dabbobi, waɗanda za ka ga kamar a fili da waɗanda kuma kamar ta ɗan ɓuya har sai an maka bayani. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci ɗan adam kuma shi ne ya halicci dabba, sannan ya ba wa kowa irin siffar da ta dace da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa a'ta kulla shay'in khalqahu, Ubangiji ne ya ba kowane abu halittarsa, ma'ana ya sanya wa kowane abin halitta irin siffar da ta dace da shi. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala akan samu kamanceceniya tsakanin wasu mutane da wasu ba tare da sun haɗa alaƙa ta jini ko ta ƙabila ba. Wannan ya faru mun gani da dama, wani ma baƙin fata ne, wani kuma bature ne ko balarabe, sai kaga sun yi kama ta ko'ina, launin fatan ne kaɗai ya bambanta. Wannan yaro da kuke gani ɗaya ne daga cikin ababen mamaki da aka haifa a wannan duniyar. An haife shi da wata irin sifa wacce ta tsakaita tsakanin siffar ɗan adam da kuma siffar biri. Idan ka kalli fuskarsa da kyau za ka ga yana kama da biri ƙwarai da gaske. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake abin da ya so, ya khluqu ma yasha. Allah yana halittar abin da ya so. Yana daga ababen mamakin wannan yaron yawan son zamansa a daji. Hakan ce ta sa mahaifiyarsa take ɗaukarsa tare da yara su kewaya a jeji tare da shi, domin kada ɗabi'arsa ta gurɓace da ɗabi'u na namun jeji. Haka aka haife shi wani iri, shi ba mutum cikakke ba kuma shi ba dabba ba. An yi hira da mahaifiyarsa a inda ta bayyana cewa su dai tun da suke a rayuwarsu da ita da mijinta ba su taɓa haihuwar ɗan da Allah ya bar musu ba. Duk ɗan da aka haifa musu zuwa wani ɗan lokaci baya girma sai Allah ya karɓi abinsa. Hakan ce ta sa suka rayu cikin ƙuncin ƙirji da damuwa. Wannan ya sa suka rinƙa addu'a akan Allah ya ba su ɗa kowane iri ne. Wannan addu'a da ta yi Allah ya amsa musu, sai ya ba su wannan yaro kamar yadda kuke gani. Yaro ne mushawwahan, an juyar da halittarsa, shi ba mutum ba cikakke kuma shi ba dabba ba, tare da cewa ya fi ɗabi'u irin na mutane, amma kuma tare da haka yana da ɗabi'u irin na dabbobi. Baya magana, amma kuma duk abin da ka faɗa masa yana ji. Akan nuna masa abu a ce ya je ɗauko, ya je ya ɗauko. Akan haɗa shi da yara su yi wasanni tare domin ya koyi ɗabi'u irin na 'yan adam. Kasancewar ɗabi'arsa ta karkata rabi ɗabi'ar mutane rabi ɗabi'a irin ta birai. Wannan ce ta sa ake ta ƙoƙarin juyo da tunaninsa zuwa ga ɗabi'u cikakku irin na bil'adama. Wani ƙwararren likita wanda ya bincike a kan yaron tun yana ƙanƙani ya bayyana cewa wannan yaro ɗabi'unsa za su ci gaba da wanzuwa a haka, rabi ɗabi'un mutum rabi ɗabi'u irin na birai. Ba wata hanya da za a bi ta likitanci domin magance wannan matsalar. Mahaifiyar wannan yaro ta bayyana cewa duk duniya babu abin da take so sama da wannan ɗa nata, kasancewar shi kaɗai ne ɗa wanda Allah ya bar mata a cikin 'ya'ya masu yawa da ta haifa. An haifi wannan yaro tun a 1999, kaga kenan a yanzu yana da shekaru 21 kenan a duniya. Ire-iren waɗannan yaran suna da yawa a wannan duniyar masu ƙunshe da abin ban mamaki. Allah sarki uwa, duk irin wannan ɗabi'u na ɗanta da yanda ya zo a jirkice, hakan bai sa ta ƙi shi ba, balma sai hakan ya haifar mata da matsanancin tausayi tare da nuna hanana da ƙauna da jin ƙai ga ɗanta. Tana yawo da shi duk inda yake, tana hira da shi, tana rungumar abinta, tana wasanni da shi kamar yadda yara suke wasa da abokinsu. Dubi yadda ta ja hannunsa a nan suka shiga cikin jeji domin ta faranta masa rai, kasancewarsa yaro ne mai son zama a cikin jeji a bisa ɗabi'a irin ta birai. Haƙiƙa a cikin wannan bidiyo akwai darasi mai girma ga masu ɗaukar izina. Na farko, mu ƙara imani da Allah subhanahu wa ta'ala cewa Ubangiji mai iko ne akan komai. Yana iya juya halittar ɗan adam ya halicce shi da irin sifar da ya ga dama, kamar yadda Allah ya faɗi cewa ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa yusawwirukum fil arham, Allah ne ke siffanta halittar ku yanda ya ga dama a cikin mahaifa. To wannan zai ƙara mana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na biyu da za mu ɗauka a nan shine, duk wanda aka jarraba da rashin haihuwa, idan ya tashi addu'a ya daina cewa Allah ka bani haihuwa kaɗai, ko kuma Allah ka bani ɗa kowane iri ne. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mafi alherin ɗa, ka roƙi Allah ya baka ɗa lafiyayye, ya baka ɗa wanda yake kammalalle. Domin addu'ar iyaye tana tasiri ƙwarai da gaske akan ‘'ya'yayensu. Mu tuna da labarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya labarta mana a cikin Alƙur'ani mai girma game da addu'ar da Annabi Zakariya ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. A can ne Annabi Zakariya bayan ya ga irin karamcin da Allah ya yi wa Maryam, sai ya roki Allah, Allah ya ce, ya Ubangiji, ka bani zuriya tsarkakakkiya. Lalle kai mai jin addu'a ne. Kalmar at-tayyiba sifa ce da aka ciro ta daga at-tayyib. At-tayyib abu ne da ya haɗa dukkan wata sifa ta kyawu da nagarta da quality da dukkan abin da rai yake so na zahiri da na batini. At-tayyib ya haɗa da kyawu na hali, ya haɗa da kyawu na halitta. Fiƙihun annabawa ya sa Annabi Zakariya ya yi amfani da wannan lafazin, ya ce habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Daga nan Ubangiji ya amsa masa addu'a, ya bashi mafi alkhairin ɗa, shine Annabi Yahaya. Haka lamarin Allah subhanahu wata'ala yake. Allah yana cewa a cikin hadithul qudusi, ana inda dhanni abdi bi. Ni ina nan inda bawana yake kyautata mini zato. Gwargwadon yanda kake kyautata zato ga Allah, gwargwadon yanda Allah yake mu'amalantar ka. Don haka duk lokacin da zaka roƙi Allah abu, kar ka yi addu'a ta gidadanci, kar ka ce a baka ta kowace hanya, a'a, ka siffanta abin da kyau. Dubi addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira. Kaga annabi bai ce rabbana atina fid dunya wa fil akhirah ba, domin Allah zai iya baka duk abin da ya so, amma idan ka ƙayyade ka ce mai kyau, to Ubangiji ba zai baka ba sai abin da yake mai kyau ne insha Allahu ta'ala. Duk da yake hakan ba yana nufin cewa dan an baka ɗa mai munin halitta Allah baya son ka, ko kuma wannan ɗan ba mai kyau ba ne. To amma abin da muke nufi shine in ka roƙi Allah ya baka ɗa wanda yake da nagarta, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka ɗan da aƙalla yake da kyawawan ɗabi'u da halaye masu kyau, kuma ɗan da yake lafiyayye. Sai dai mai ikon Allah ne, ganin damarsa ne, idan ya so ya jarrabe ka da ɗa kangararre ko da roƙarsa kai, ko ya jarrabe ka da ɗa mara lafiya ko da roƙarsa kai. Wannan ganin damar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Muna roƙon Allah ya ba mu zuriya ta gari, zuriya mai albarka, zuriya lafiyayya. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Waɗannan kuma wasu shahararrun mutane ne za mu kawo muku. An san su, daga cikinsu akwai shugabanni, akwai waɗanda sun shahara dai a duniya. Ba tare da mun ambaci suna ba, su ma ga su suna da siffofi irin na dabbobi. Wannan mutum da kuke gani da kyau shahararre ne, babu ambatan suna, ba tare da ambatan suna ko mukami ba. In kuka kalle shi da kyau za ku ga yana da siffa irin ta kare, kama daga kan idonsa da hancinsa da bakinsa. Haka shi ma wannan in kuka duba siffarsa ta ɗan so ce kama da siffar kare, kamar yadda kuka ga an haɗa hoton. Babu wanda zai gane hakan sai wanda ya ƙware wajen sanin kamanni. Shi ma wannan in kuka dube shi, ka duba sayin ɗin, wato daga hancinsa, bakinsa da idonsa da girarsa yadda ta kama da wannan halittar kamar alade. Haka Allah subhanahu wata'ala yake abin da ya so. Kamar bai zama dole ta zama ta ko'ina ba, amma akwai guraren da suke yin kama. Shi ma wannan kula da yanayin hancinsa da lotsawar hanci da tsakanin idonsa da hancinsa. Ka kalla da kyau za ka ga ya kama da wannan halittar. Ku kalli saurayin nan da kyau, ku kalli waccan dabbar da ke gefensa da kyau, za ku ga kamanceceniya tsakanin wannan saurayi da wannan dabba. Ku duba da kyau. Ku duba wannan shi ma ya yi kama da mage, yanayin hancinsa da kunnuwansa yadda suka tsaya, da yanayin bakinsa. Haƙiƙa in ka duba da kyau za ka ga yana kama da wannan magen da aka sanya a gefensa. Shi ma wannan in ka kula yanayin idonsa da hancinsa, za ka ga ya so ya yi kama da wannan dabba da take gefensa, da alama kare ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yin abin da ya so. Wannan Donald Trump ne, shugaban ƙasar Amerika. Sun kamanta shi shi ma da mage a yanayin da ya tsaya a haka. Allahul musta'an, Allahul musta'an. Ni dai ba ruwana. To gashi nan haka waɗanda suka yi wannan bincike suka bayyana. Shi ma wannan gashi nan ka kalle shi da kyau, an siffanta shi da wannan magen kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Wallahu a'lam. Haka dai a wannan bidiyo ya shahara bisa bincike na wasu bayan Allah. Shi ma wannan kamar Barack Obama ne, shugaban ƙasar Amurka wanda ya gabata. Dubi yanayin bakinsa. To amma wannan wani abin ba wai kama ce ta haƙiƙa ba, yanayin da ya tsinci kansa ne sai ba da sa'in na wata sifa irin ta wasu dabbobi. Kamar yadda wannan shi gaskiya akwai kamar a yanayin hancin yadda ya taho tun daga sama da yanayin idon. Allahu a'lam.
To haka lamarin Allah Subhanahu wa ta'ala yake, za ka yi ta ganin ababen ban mamaki a wannan duniyar. Wannan ka kalli idanunsa da hancinsa da bakinsa ma ka auna da wannan dabbar da take gefensa, za ka ga abin mamaki. Uwa uba in ka kama daga kan gashin kansa da gashin bakinsa. Wannan baiwar Allah ita kuma da barewa ta kama. Ku duba yanayin hancin, ƙahon da dai yanayin ƙyalin nata ma dai sai ta koma kamar barewa, duk da yake ita ta sa sarƙa kamar yadda Imru'ul Qais ya ce idan nasatu laysa bi mu'attali, sabaninta da barewa. Shi ma wannan an ce yayi kama wai da mage kamar yadda suka nuna gashi nan, duk da yake ni ban ma ga kamar ba, to amma dai an sa shi a cikin su. Wannan shi kuma a iya nazari na ta wajen gashin bakin ne da ya bari na hanci ya so ya kama da ita wannan magen, ba yanayin halitta ba, duk da yake hancin ma Allahul musta'an. To haka za ka yi ta ganin irin waɗannan abubuwan ban mamaki. A wani abin kamar ma almara sai ka ga kamar ƙarya ake, amma kuma a gaske akwai. Ko ni na sha ganin mutanen da suke kama da wasu dabbobi, haka Allah ya so.